Kishin ki nake, ina ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi, na ƙaunar ki kin ji ladidi, ni ne na ladidi, ina ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi, na ƙaunar ki kin ji ladidi, ni ne na ladidi. Ba ni da aiki sai tunani ki sani na ki nake, ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji
Ha? Ya na ga kin tsaya?
Wallahi Raliya, kwata-kwata ba na son ki tafi. Ban taɓa ji na shaƙu da ƙawa kamar yadda na shaƙu da ke ba.
Allah sarki, ni kaina ba na son tafiyan nan Ladidi. Yanzu na gane dalilin da yasa samarin nan suke faɗa a kanki, kuma na gane dalilin da yasa Osama ya ajiye makamansa na yaudara.
Zolaya na kawai kike yi, ba wani abin musamman. Abin ma da kin fi ni kyau nesa ba kusa ba.
A ina na fi ki kyau? Ai ba maganar kyau ake yi ba. Ke irin mutanen ne na musamman da zarar mutum ya haɗu da ku sai ya ji kawai kun shiga ransa.
Kawai kin faɗa ne da in ji daɗi.
A'a, ba haka ba ne ba. To idan ma na faɗa ki ji daɗi, ai ke ma kin sa ni abin da ya fi sa ni farin ciki a duniya tunda kin kwato ni a hannun azzalumin nan Osama. Sai dai kawai Allah ya biya ki.
Amin, Allah ya biya mu gabaki ɗaya.
Ladidi?
Usama ne, kuma bai kamata ya ganki ba.
Ki sauri ki same sa.
Ka kawo min bidiyon ne? Ka kawo min bidiyon ne?
Oh, wallahi na zo ne miki sallama, daga nan kuma in zo miki da saƙonki.
Ya yi kyau, ashe da gaske kake.
Ban san me yasa kike ɗaukar magana ta da wasa ba. Na ke da wata ce, ba kika yi ne?
Wane ne ya ce maka baƙuwa ce? Hakka hango ta ido akan mata? Kwarai ta ma son ta kake.
Ladidi kenan, idan ina da ke me kuma zan yi da wancan?
Na sani, yanzu dai ka jira ni in ji in raka ta sai in dawo in sallame ka.
A'a to, ki tsaya mana ba sai mu tafi tare ba, in ya so daga nan sai in wuce inda zan je.
Malam ba kana zaƙewa ne da yawa, ko dai in kira maka ita ne tunda kana son ta.
Subhanallah. Allah baki haƙuri. A dawo lafiya ranke daɗe.
Ya kuka yi da shi?
Ai jarababban idanuwansa na kanki, har cewa ma yi ma rahota.
Ka ji shaidani.
Ba wannan ba ne babban matsala. Shi maganin zai bari kuma kin ga da yiwuwan za ku yi haɗuwa a tashi.
To yanzu ya kenan?
Kin san me za a yi ne? Na ce masa bari in zo in raka ki sai in koma. Yanzu na koma zan ja shi da fira kafin lokacin kin ga kun ɗan yi nisa. Shikenan. Mi mashin tasha za ka kai ta.
Na gode Ladi.
Ni ma na gode
sosai.
Yawwa, to ga kwananki. Kai. To amma Farida, wannan girkin kin ce kin daɗe kina yin sa ko?
Ah, to bai yi daɗi ba ne?
Ah. Daɗi kai. To ai daɗin ne ma ya sa na cewa ya yi sa.
Kai kuwa, in ban da abinka, to wa zai yi wannan girkin? Na musamman na zauna ne maka wannan girkin. Bayan shi kuma na tanadi nau'ika daban-daban saboda jin daɗin kaɗan allona.
To bari ki ji. A nan ne fa za mu samu matsala tare da ke. Saboda irin wannan mummunar kalmar da kike faɗa. Ɗan allona, ɗan allona fa kika ce. A kan nahiyar nan mace ɗaya ce kawai za ta iya faɗan wannan kalmar ba tare da shamaki ba.
Ita ce Ladidi. Kuma sannan ni ɗan allo na mace ɗaya ne. Wannan Ladidin ita kaɗai ce kawai. Saboda haka kiyaye.
Amma ai inna ta ce min yana cin abincin nan zai daina son Ladidi.
Kina ji, idan na auri Ladidi, idan na iske bata iya girki sosai ba, to zan kawo ta gidanku sai ki koya mata girki irin wannan.
Ni zan tafi gidan.
A'a. To yanzu yaushe ne za ki ƙara kawo min irin wannan girkin mai daɗi haka?
Ran da ka kawo kuɗin.
Wallahi har na ƙosa in je in fara wannan aikin da kika saka ni.
Menene time yanzu?
Yanzu ina ganin dai biyu saura kwata yanzu.
Kai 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 kai, gaskiya dare yana yi kuma gashi hanya babu kyau.
Wallahi. A to ai yanzu ma kika ce in koma in cire kayana, in cire in tuɓe in kwanta, wallahi sai in koma in fasa tafiya.
A'a, ka zo ka kama hanyar ka, ni ma zan shiga cikin gida ne.
To amma Allah ki ɗan yi haƙuri, in na kira ki zaki ɗaga?
Ban yi maka wannan alƙawarin ba. Ni dai kar ka sake dawowa sai ka nemi bidiyon nan.
Garin gwamna Kaduna a zo mu wuce one change.
Na ce yanzu dan Allah sai mun samu mutum ɗayan nan kafin mu wuce, haba dan Allah kuma tafi mana.
Ba an ce mai ki biya wajen mutum ɗayan bakin tsaya fili kina wa mutane maganar transfer ne ko mene?
To na ji, idan muka shiga cikin birnin zan tsaya a POS in baka kuɗin, dan Allah dan Annabi kuma tafi.
Kai, menene haka kuma? Dan ni ban ma gane abin da yake faɗa ba.
Ya ta cika ne?
A saura mutum ɗaya, one change.
To gaskiya ya kamata faka faka fa. Aya, cika ta.
Garin gwamna Kaduna a zo mu wuce.
Afa.
Lafiya.
Zan je Kaduna ne.
A to ai ga motar ka.
Amma ni gaskiya ba zan hau ba.
A ai mutum ɗaya muke ɗauka, an za ka shiga nan ka shiga na Allah.
Nawa ne kuɗin?
Ka tambayi direban, ban sani ba. Kawo mu je.
Lallai kai ɗan iska ne na gani ko?
Baka ma sani ba kenan. In na yi Allah ya tsine wallahi kai ba ni zan ma ba, direban ne zai ma.
To ai ta cika, Allah mu je mana.
Aji matsala sai ka zo ka takura wa mutane a cika mota ka kama gabanka. Na cika, shiga mu je.
Durin wannan wa Muhammad ka gama lafiya, dawo lafiya kwaro. To ya za a yi?
Ya gaman.
Ka bari in dawo mana.
In ka isa Allah ya tsine duk ku fito.
Yawa ne fa. A haba. Awa nawa ne kamun motar nan ta cika?
Ba na son muna kallon wannan da kai.
Yawa ne da Allah zan baka gumza in na dawo fuska. Suke kawai na durin wannan kakka damuna.
Masta.
Ba ka da kyan ɗan bara. Ai, na taɓa ɗauko ‘'yar ruwa. Tafiya nake, wuta nake. Ni dai ban san ina aka aje za ta sauka ba. Lulawa nake, lulawa muke. Na gaya ma sai da muka je gab da wani kogi. ‘Yan ruwan nan, eh? Ina da muka je kan gada. Na gaya ma kawai na nemi mutane na rasa. Ashe ‘yan ruwa ne da ɗauko. ‘Yan ruwa! Ai, ita wannan yadda ka san kamar ma'aikaciyar banki, shigowar ta motar nan waya kawai ake ta yi. A to mutum mai jama'a, ita rayuwa dama. Wanda ya koya min mota fa ya mutu. Ya mutu maras.
Malama, an kawo fa, kowa ya fita kuma ke nike jira ki fito.
Na sani, ka yi haƙuri, yanzu zan fita in ban muku motar.
Kamar ya in yi haƙuri? A'a. Ke aiki nike yi fa. Malama, ke nike jira da Allah ki fito kawai da Allah. Nan fa na zo wurin fakin ne kuma kowa ya fita zai, in kuma drop za ki ɗauka in sani, fito kawai muguwa.
Zan yi komai akan ki duba Ladidi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fata na garin Lamiri, haziki, fasihi kuma ɗan baiwa, Malam Abdurrazaku mai riƙiya da ikon Allah. Ina masu iskoki ko waɗanda aka yi musu sihiri, to kuma tso kusa ku ji. Kakarku ta yanke saƙa. Ina masu fama da ciwo wanda ya shafi bugun iskokai ko ciwo wanda ba a san maganinsa ba, albishirinku mutanen duniya. Allah sai da ya saukar da magani sannan ya samar da cuta. To ga uban aljannu kuma kakan aljannu, Malam Abdulrazak mai takama da ayoyin Allah zai warkar da ku. Kuma daɗin daɗin shine ku tsaya a duk inda kuke, ku kira shi ku masa bayani, nan take a kira iskokin kuma a warware matsalolin da ikon Allah. Kun san menene sirrin? Ku tuntuɓe shi akan lambobi kamar haka: 96732159, ko akan lambar shi 91575897, ko kuma akan lambar shi 94671060. Sai kun zo.
Tsohon ƙarfe! Tsohuwar tukunya! Gani na zo!
Da Allah ya sa mutane sun san sirrin da yake cikin wannan sana'a ta jari bola, to da mutum ma ba zai shiga siyasa ce zai takarar gwamna ba.
Yaro gashi kamar mutumin kirki, ashe munafiki dan iska ne.
Ni nake san kasata?
Ka san waɗannan? Wallahi ban san su ba. Idan ɗan sanda a ƙasa kowace iri ce a duniya bai gyaru ba, to ina tabbatar maka al'umma suna cikin tashin hankali da fitina.
Gidan yari za a kai.
Daga kama yaro sai a ce za a yi kotu.
Aiki za ku koya mai ne? Suka ce wani suke siyarwa kaya.
Ka sata lafiya ne? Shine zai fi kowa ba da shaida a kanka.
Wai.
Awal ne.
Matsiyaci irin wannan?
Wai wannan wani irin son kai ne?
Shi ne ai.
Kannywood Exclusive ke gabatar muku da
Su wayannan yaran suna sai da ma'awal kayan sata, kuma sun tabbatar da haka san ansa.
Ba zan ba da wani abu don ku zare ɗana daga cikin wannan abu ba.
Sun ci mutunci na.
Tsangwama, wulaƙanci, kaskanci, kallon hadarin kaji, ka ƙi su ko ka so su, su dai sana'arsu suke yi lu'u-lu'u.
Barayin banza, barayin wofi.
Ina kuɗi zai fito?
Dama ita duniya sha'anin kowa daban, to amma fa bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Lu'u-lu'u.
Kin fi kowa sanin halin mahaifinki.
Mahaifina yana so ya raba ni da Awwal.
Ki rabu da shi mana. Me kike tunani yanzu?
Ka ce har yanzu dai kana bullawa.
Na gode miki sosai. Sai wata rana.
Sai yaushe za mu yi arziki kenan?
Gani na ga Allah ina son in share shi bisa doron ƙasa. Babu shi.
Na fahimci abin da kace ba.
Akwai matsala.
Kusan mafita.
Lu'u-lu'u labari da kuma tsara shi Ibrahim Bala, ɗaukar nauyi Lawal A. Agga Bawan Mata, shiryawa Isa Bawa Doro.
Wa ya faɗa maka shi muka so kawo wuƙa?
Shi ne na cika mu kaji. Mu haƙura kawai.
Har ya fara ambaton sunayen mutane a bakinsa. Asirin mu zai tono.
Ba da umarni Ali Gumzak tare da Aminu K. Eza. Lu'u-lu'u.
Me amfanin wannan? Ba ƙaramin shiri za a yi ba. Kai baka san kunar da zuciya take ban ana yaba wannan mutumin. Bakin ciki ne a cikin rayuwata. In karya shiri shiri ke so ba kori ba.
Lu'u-lu'u. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare tun daga ranar 1 ga watan Januwari na shekara ta 2022 a tashar Kannywood Exclusive TV.
Tunda kin ga ina ƙaunar ki Ladidi.
Na yi mantuwa wallahi gayi.
A nan?
Eh wallahi na yi mantuwa.
Ba dai kuɗi ba ne ko?
A ba kuɗi ba ne.
To bismillah duba.
Ka ga shi nan ma.
Hankacin ɗin ka manta shi ne ka dawo?
Eh wallahi.
Inna lillahi kai. Ya aka yi ne? Wai ya na ga motar nan ne? A ta kana wani duba duba. In za ka koma ne kawai zo ka koma. A ke da Allah ke fa nike jira fa.
Buɗe mun jarababbe haba.
Ni ne jarababbe?
Jaraba an gaya maka.
Ke nawa ne kuɗin da kika cika ne aka sai mota kawai da Allah. Ware kawai da Allah. Kawai ki zo ki wani tare kaya ba zan ƙara ɗauka an koma. Ni ba iya wuya in dai kan nema ne amma ki zo ki wani tare na ruwa na da wani wanda yake nema.
Nami ya haɗu, zan kai ki ƙauyen mama na can garin.
Hello? Har kin sa hankali na ya tashi. Na zata wani abu ne ya same ki akan hanya. Kai dan Allah! Ya ganki? Ya fi da ƙyar aka kama ki.
Ka gani ko? Ba ta ɗaga waya na yanzu.
Wai Ladidi ce daga ki ta yi ma duka wayannan abubuwan da kake gaya mu?
Ƙwarai da gaske. Kana ja ne?
Abin ne da ban mamaki. Anya Ladidi za ta yi tunani da kwakwalwanta ta yi ma wannan abin kuwa?
Au. Kai mai tunaninka? Me ka Ladidi?
Ladidi yar ƙauye ce, ba yanda za a yi Ladidi ta yi wannan tunanin da kwakwalwanta, sai dai in akwai shawara ko haɗin baki da wani.
Kana tunanin cewa sata kai kenan?
Ƙwarai haka nake tunani.
To amma kana ganin waye sata?
Ya wuce Hamza ne zai ziga ta? Saboda kaga ai ya haɗa baki da Raliya sun cutar da kai.
Zai iya yiwuwa haka ne, amma tabbas idan Hamza ne ya sake aikata min wannan abu, zan ɗauki mummunan mataki akan shi.
Yanzu kana da niyan ka aikata dukkan abin da ta buƙata kenan?
Ƙwarai da gaske, na niyyar mantawa da ita, amma zuciyata ba za ta taɓa bari ba.
Wai kana nufin duk budurwar da ka cuta za ka bi ta ne ka ba ta haƙuri?
To ya zan yi? Zan iya bakin ƙoƙari na kawai. Ni dai kawai buƙata ta, ina buƙatar taimako a wurinka.
Ni ko wani taimako zan iya yi maka akan wannan wahalan da ka je ka ɗobo wa kanka ta dalilin wata 'yar ƙauye?
Kai kaga, kawai in ba ka taimaka min ba kawai, ba sai ka zagi yarinyar nan ba.
To Allah ya baka haƙuri. Ni kuma gaya min wani taimako kake so yi ma ta ɓangare na.
Kawai ina son
Hello? Wallahi gani nan ina cikin wani daji, na kasa gane inda nake. Eh, mota ta ce ta lallace wallahi. Gabaki ɗaya tsoro nake ji wallahi. To to to, ku yi sauri. Ku yi sauri, ina jiran ku. Yawwa.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni kar ki bari.
Hello? Eh, gani na zo, ina harabar wajen. Ok, to shikenan, ba damu.
Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki.
Jiya.
Yanzu Yusuf ka kyauta kenan?
Yusufa kuma? Na yau ba na Ladidin?
Na ƙi in ce na Ladidin, ka rufe ni da duka. Wai kai dan Allah Yusuf wani irin mutum ne, wani irin rayuwa ne? A ce mutum ya dinga damuwa da wacce bata damu da shi ba, alhalin ga waɗanda suka damu da kai duk baka sani ba. Wai kai dan Allah wani irin mutum ne Yusuf, kai wani irin zuciya gare ka?
Allah ya wuci zuciyanki. Allah ya baki haƙuri. Ban taɓa gani kina fushi da ni irin haka ba. Ko wani irin laifi na miki yau ne da yake irin wannan fushin da ni? Allah ya sa dai ba rashin neman kiɗin da ban yi ba ne ya kawo haka.
Ba zan sake kiranka da na Ladidi ba, don haka kai ma ka ƙara ambatan Ladidi a inda nake.
Mama?
Na'am.
Ni zan fita.
To.
Ina so in je gidan su Ladidi ne. Zan je neman izinin turawa. Saboda haka sanar da kawo Bashir. Zuwa jibi ina ganin za su je gidan.
Wai ɗan allo.
Har yanzu baka bar maganar Ladidin nan ba? Wai shin jiya ka haɗu da Farida?
Farida, na haɗu da ita mana. Har ma abinci ta kawo mu.
Ka ci kuma?
Umma, na ci mana. Amma dai ai kawai na ci ne saboda sanadiyar an bada sunan Ladidi ta yi. Umma, ya aka yi ne haka ma kina ɗan caccanza fuska ne?
Ba komai. Ba komai. Ba komai. To shikenan, zan gaya kawun naka. A dawo lafiya.
Da godiya mai kima uwata, a samun albarka, a samun albarka.
A dawo lafiya. A dawo lafiya. Allah ya tsare.
A riga gaba.
To.
Tashi tsaye.
Ki mana!
Kai. Yaya sunanki?
Sunana Maryam Salis.
Akwai wata yarinya kuna shigen yanayi da ita. Sunanta Ladidi, tana ƙauyen Gadani. Kin santa?
A'a, ni ban san ta ba. Ni ban ma san ƙauyen ba.
Amma har yanzu kin kasa bani wata hujja ta yin wannan fushin, Nana.
Ni fa ba fushi nake ba. Kuma idan fushi nake ai ba laifi ne ba. Tunda ka dawo North East ka share kowa.
Ko zan share kowa, Nana? Ai ba zan share ki ba. Amma dai ya kamata a dinga adalci. Ko jiya fa mun yi waya da ke.
Ƙwarai mun yi waya. Da na kira ka ba? A da ko kullum sai mun yi waya. Yanzu ko sai na kira ka kake kira na.
Yanayin aikin da ya canza, kin san yanzu ina ƙarƙashin ikon wasu ne.
Wannan ne kuma ban yarda da shi ba. Ina ruwansu da harkar soyayyanka?
Soyayya kuma?
Au, ina nufin ina ruwansu da harkar rayuwanka. So ai ɓangaren sana'a ne kawai kuke da alaka.
Wata magana ce kika ce in kin zo za mu yi? Kuma kin ce magana ba ta waya ba ce, sai mun haɗu face to face.
Dama wata magana ce.
Ina jin ki mana. Ko laifin na sake yi?
A'a, ba laifi kai ba.
Yawwa, alhamdulillah. To ina jin ki, faɗa min magana.
Yawwa, ya labarin zuwanka gida? Ya ka baro su?
Gida kowa lafiya ƙalau, kaka tana cikin ƙoshin lafiya.
Kun haɗu da wancan muguwar da take wahalar min da kai?
Wai kina nufin Ladidi?
To idan ba ita ba, wa ke wahalar da rayuwarka, Yusuf?
Amma kamar kin ce in daina miki maganar Ladidi ko?
Eh, ai ko ban ce ka daina min maganar ta ba. Na san ba za ka ji daɗin wannan maganar da na yi nata ba. Saboda ba ka son gaskiya.
Wallahi na gaba ɗaya kin sauya mun. Na rasa gane kanki. Da fa ke kike taya ni san Ladidi. Yanzu ban san laifin da Ladidi ta yi miki ba.
Babu laifin da ta mun. Ni bari na zo na koma.
To ai baki faɗa min maganar da kika ce za mu yi ba.
Eh, sai wata rana kawai.
Kina kama da Ladidina. Saboda wannan dalilin za a ƙyale ki ki tafi.
To na gode.
Kai. Daga ina kike?
Daga Abuja nake, zan koma gida Kaduna.
Me ya samu motar taki?
Ina cikin tafiya ne kawai sai na ga ta fara jakin.
Ko dan gaba akan wannan titin in dai motar ki ta lalace, ki nemi taimako ki ban mota a gurin.
To.
Za ki iya haɗuwa da wasu ba mu ba.
To.
Me aka karɓan miki?
Wayata ce da makullin motata.
Ina wayar take?
Tana gurin diga.
Wannan ne ya karɓa wayata.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Shu'aibu Ahmed Abbas, wanda aka fi sani da Lilin Baba, kuma Lilin Baba a cikin shirin Wuf.
Sunana Hauwa a yawa Siyama a cikin shirin Wuf.
Sunana Ummi Raf, drama a cikin fim ɗin Wuf.
Sunana Aliyu Haidar, wanda kuka fi sani da Kamal a cikin shirin mu.
Jama'a masu kallon wannan shiri mai suna Wuf.
Tare da fatan za ku mana afuwa a dalilin daina ganin da kuka yi mana kwatsam.
Muna mai baku haƙuri a bisa faruwan haka.
Hakan ya samu asali ta sanadiyan karewan shirin zango na biyu wanda shirin ya yi.
Mun san ba za ku ji daɗin haka ba. Wannan dalilin ne ya sa muke son mu yi amfani da wannan dama mu ba ku haƙuri.
Tare da sanar muku cewa muna nan muna shirya muku.
Wato Wuf.
Kashi na uku.
Kuma insha Allahu zai ci gaba da ƙayatar da ku sama da na baya. Ku ci gaba da subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu mai suna Mun saki waƙoƙi kamar su Rigaso, Labari Na, da kuma dai ga dai sunan da yawa da kuma wanda zo nan gaba.
Lilin Baba. Wuf.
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 Ɗansa. Albishirinki soyayya zamba.
Ga amsar tambaya.
Sunana dai Hauwa Ayewa, wanda kuka fi sani da Azima a cikin shirin naku mai farin jini, wato Gidan Badamasi. Masoya ƙawayena suna yawan tambaya na wai me sirrin kyauna da sheƙin da nake yi. To ga amsar ku nan.
Lims Cosmetics Plus shago ne da ya shahara wajen samar da mayukan shafawa irin na zamani domin amfanin mata da maza, kai har ma da ƙananan yara. Muna da fauda iri-iri domin fesa kwalliya na kowace kalar fata, sannan muna da sabulan wanka launi iri daban-daban domin gyaran jiki ga matan aure, kai har ma da 'yan mata.
Yana ƙara tashi ba rana ta faɗi.
Ah! Ladidi? Ashe kina zuwa Lims Cosmetics Plus?
Ƙwarai kuwa Azima. Lims Cosmetic Plus sun tanadi kayan kwalliya kala-kala gare mu masu son kayan ƙanshi. Akwai turaruka kalan na zamani daga na Larabawa har zuwa na Turawa a Lims Cosmetic Plus a farashi mai sauƙi.
Ba mun tsaya a nan ba, don kuwa muna kawo fitilu da aka tanada domin kwalliya da kuma wacce ake makalawa a jikin waya domin ɗaukar hoto na selfie. Ku ziyarce mu a shagonmu da ke Mangal Plaza cikin garin Kaduna, ko a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08068771727 ko kuma 08133304511 ko kuma 09035544513. Lims Cosmetics Plus.
Siyan nagari
mai da kuɗi gida.
Babu na dama,
Babu na dama,
babu na dama kan san da nake miki, hannu na ki kama ni na yarje miki, kin yi min halaccin soyayya ni ma za na yi miki.
Me ya baro da ke daga gidan iyayenki har kika shiga yawon duniya? Ya rayuwanki take kasancewa a yanzu?
Na kasance kowace mace mai raunin zuciya. Na kasance kowace mace da za ta samu soyayyar ɗa namiji. Matsayina na 'ya mace, na yi rashin sa'a a wannan ɓangaren.
Dakata malam, ya za ki kawo wannan daki?
Dadi ne fa ya ce a shigo da shi ciki.
To ni ina ruwana, ka kalle ka, ka kalle ni da Allah. Kaga na yi maka kama da wanda zai zauna da ƙazami irin ka a cikin daki ɗaya?
Kada ka kuskura wata rana wani ya zo gidan nan ce kai ɗan gida. Idan kana so ka mutunta mu, gwanda ka ce kai ɗan aiki ne ko mai gadi ko dai wani abu ko mai kula da fulawa.
There are few ways to practice humility. To speak as little as possible of oneself, to mind one's own business, not to want to manage other people's affairs. Sirrin Zuci.
Ina mai gargaɗin ka, hawainiyar ka ta kiyaye na mata. Sannan ka sani, bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Wallahi zaka kwanto kurar da ba za ka iya daure ta ba. Kuma ina so ka sani, Zainab ta fi ƙarfinka har abada.
Babu abin da yake tsakanina da Zainab face karamci da mutunci.
Karamcin banza, bari in baka shawara. Kada kyawun fulawa ya sanya ka ka kai hannu zaka tsinke ta. Abin da ya fi maka kawai shine ka shinshina kamshinta ka kama gaban ka kai tafiyarka. Kai Ahmad, wane irin iskanci ne haka za ku zo ka keɓe da kai da mace guri ɗaya kuma ba muharramar ka ba kuna cin abinci?
Zama tsakanin namiji da mace a guri ɗaya na ukun su shedan ne a ciki.
To accept insults and injuries, to accept being slighted, forgotten, and disliked, to be kind and gentle even under provocation, never to stand on one's dignity, to choose always the hardest. Sirrin Zuci.
Ba kai ba ne abin tsoro, halinka take tsoro. Ka tsaya ka saurari saƙon da ta bayar in baka. Wajibi ne a gare ka ka tanadi ₦500,000 daga yau zuwa jibi. Idan ba haka ba kuwa za ta kawo maka ɗanka har gida.
So nawa muka yi da kai za mu haɗu akan matsalan wannan yara, amma ka ƙi yadda. To bari ka je, yau na kawo ɗa gidan ubansa. Na ga kamar yana jin kunyan ki. To wannan ɗan da ke gani ba na kowa ba ne, nasa ne.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
The biggest record label in northern Nigeria, Northeast Records, proudly presents another brainstorming web series. One man on a mission. What's his mission? Find out in Sirrin Zuci. Distraction, agitation, tension, discombobulation. Sirrin Zuci.
Na zo ne in kawo ƙarshen baƙin ciki na. Kin san ina son Zainab a cikin zuciyata jiya, amma kin kasa mallaka min ita.
Me kake shirin aikatawa ne haka?
Na zo ɗakin ki ne zan kashe kaina a gaban ki domin ki dinga gani kina tunawa da baƙin cikin abin da kika kasa yi ma ɗanki.
Executive Producer, Northeast Records Family. Producer, Aline Diman. Story and Screenplay, Jamilu Nafsin. Directors, Alfazazi Muhammad, Mustafa M. Sharif, and Shehu Hutu. Sirrin Zuci. Releasing soon on our YouTube channel, Sharif Studio TV. Hurry, subscribe, and wait for it.
Na taɓa yin soyayya sosai ma, har ta kusan kai mu ga aure.
Wato wani mummunan mafarki ne, wai kuna so ku cutar da ni a mafarkin?
Ƙarya kake yi. Duk cikin garin Gabas ba gidan da yake da karamci irin gidanmu.
Garin Gabas? Nan ne garin Gabas?
Tabbas, ko shakka babu, nan ne garin Gabas.
Yarka na hannuna, idan kana buƙatar ta a raye, to za ka iya fansarta a naira miliyan 20. Idan kuma ba haka ba, to za mu kashe ta.
Wai in ban da kaddara da take zuwa ma ɗan adam ba tare da ya shirya ba, ta ya za a yi ina rayuwa a birni, ina cikin jin daɗi da walwala da annashuwa, a kawo ni wannan ƙauye, ƙauyen ƙayau, a ce wai a nan zan ci gaba da rayuwa? Abun ma bakin ciki ma shine, duba gidan fa, a wannan kangon gidan za a ce min in zo in yi rayuwa? Wai a rasa da waye za a haɗa na aure sai da wannan kotihon sakaran namiji.
Kausar, lafiya kika tsaya a cikin wannan rana kina ta faman sharan ƙwalla?
Kai cona, na kasa saka muku da abin da kuka saka min da shi. Na shigo cikin mutane masu karamci, amma na kasa nuna muku karamci. Gashi har na zama sanadiyar faɗuwar 'yarku cikin wani hali.
Ke, ki faɗa musu wanda ya miki ciki, in ko baka ba wallahi zan ƙasa ƙasa da ke a gurin nan.
Tambaya ta ma kake yi? Ai kai kafi kowa sanin wanda ya min cikin, ni kai ne kai min ciki.
Idan kika sake furta cewa ni ne miki ciki, kika min shari, sai na fitar miki da jini.
Musbahu, kamar min ya a gabana? Alhamdulillahi. Dama so ake a jefa ɗana cikin matsala. To Allah ya fi ku.
Ka san Allah magana take, ba abin da na sani a wannan magana take wallahi.
Ƙarya kake yi.
Sake shi! Ka sake shi na ce maka! Idan ka ƙara yunƙurin shaƙe shi, wallahi duk abin da na maka kai ka ja.
Ina da wata 'yar shawara. Me zai hana mu ɗaga mata ƙafa zuwa gobe? Idan ba su kawo kuɗin ba, sai a wullar da ita.
Na gode sosai da karamcin da kika min. Amma da kin bar na shiga duniya, saboda ba ni da kowa, ba ni da komai, ba ni da wanda zai ce in yi ko in bari.
Dama akwai wanda ba shi da kowa?
Ƙaddara ta riga ta shiga rayuwata, ta canza dukkanin lissafina. Babu abin da nake buƙata yanzu illa ni kaina a ce na mutu.